الرحمن الرحيم. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 5 ga watan 9, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai cikin Suratul Luqman, tafsiri Taysirul Karimur Rahman. Muna suratul Luqman, aya 20 za a tashi. Na'am.
Da wata kisan da aka karanta a baya. Kisan da aka karanta a baya ta Luqman Hakim.
Eh.
Sai an kawo abubuwa da dama, an yi magana hikima.
Ne ke ba.
Na'am. A cikin hikima da aka ce Allah ta'ala da dama za ka ga mutum yana da ni'ima amma bai sani yana da ni'ima sai lokacin da ya samu jarabawa a kanta. To me ke kawo wannan, halitta ce ko a'a wani laifi ne ke janyo mutane su samu kansu a haka?
Zai yi wa ce kila gafala ce. Mutum akwai gafala. Akwai wanda zaka ga kila ba duka aka taru aka manta ba. Amma dai da dama ga abin da yake wato gafala. Ɗan adam yana tare da gafala. Gafala wani bargo ne wanda yake lulluɓe mutum. Sai wuya ta waye hala kaga Allah ya yaye wannan bargon, wuya ta yaye shi. Gafala ce. Allah ya sauƙaƙe.
Game da maganar iyaye, ɗa'a ga iyaye da aka magana shi.
Ɗa'a ga iyaye.
Su waɗanda Allah bai kaddara suna tare da iyayensu dogon lokaci kafin ma su haɗu. Kowane irin nauyi ne ke kansu a kan iyayensu?
Eh, to tun da kaga a maganan ka ce wanda zai ɗauki dogon lokaci bai ga iyayen ba ko? Kaga kenan suna raye, yana raye. To shi ma dai daidai gwargwado. To abin da aka ce iyakacin mutum abin da zai iya yi. Tunda dai taimaka musu ɗin nan, kyautata musu ne, kamar yadda za ka ɗauka a kullum kwanan duniya akwai ran da akwai abin da suka yi ma.
To ai kuwa kai ma kila za ka iya kai musu abin da a koyaushe bukatun da kake iya kai musu kada kai musu shi. Ka ɗauka kai kana zaune a nan, kila iyayenka ga ƙaddarawa suna can, kai za ka tuɓe kai musu noma. To kai kana nan, to ya dace ka tura musu abin da za su yi noman da shi. Yau abin da za a yi noma da shi da yawa, amma dai ai kaɗan daga ce ko da irin su feshi-feshin nan da taki. To wannan sai ya zanto kila ka gama ana maganan ka sama da wanda ke zaune a nan din. Aka ce za ka yi asusu ka kwashe asusun ka gaba ɗaya, kila taki za ka je ka saya masu ba tare da kuma ana tunanin za ka zo ka ɗebi abinci ba. Ai kaga an nan taimaka. Don yanzu ka ce za ka yi masu ɗinki ɗinki, wannan wani abu ne a fili gashi nan fa yau, amma dai kam ba irin ka taimake su da taki, ka taimake su da ba idan masu irin ɗan ɓangaren ne. In kuma ba wannan ɓangaren ne ba, kila za ka je ka tadda kila ba bai ma damu da kai ba, tunda yana da harkokinsa da yake gudanarwa. Iyakaci bibiyansa kullum abun da duk za ka gudanar ka yi shawara da shi. Sannan in wani abu ya taso kuma ka san irin abun da ake zama mutum daidai ruwa daidai tsaki. Ba zai yiwu ba a fitar da wata ƙa'ida ga ta ce za a taimake su iya za a taimake da irin kaza da irin kaza, ya danganta irin su, ya danganta irin iyayen. Iyayen nau'i nau'i ne, ko a ina suke, ko a can ƙauye suke, a cikin gari suke, nau'i nau'i ne. Ba da irin taimakon da ya dace da shi. Allahul muwaffiq.
Wani yadda ya ce mutum zai iya wasiya
Wasiya.
iyayen shi cewa idan bayan babu shi a cikin dukiyar shi yana so a wani abu na addini.
Eh.
To sai Allah ya zo babu shi, sai kuma iyayen su yi abin shi kan yi.
Ya zama iyayen suke abin da wasiyin da ya faɗi, ina akwai shakka zai yiwu ko da akwai shi ba ƙaƙara kai ba ɗan bayan. Amma abin da aka fi samu ‘ya'ya su yi wa kai iyaye ma za a iya yi. Za a iya yi. Ana ganin ne kamar yayi wahala a ce ma mahaifi ka ce masa ga addu'a in na mutu ai min kaza da dukiya na bai yi ba. Zai yiwu. Ya a tsaya nan ma zai yiwu, na janye a yawancin tunanin na wani. Don na son in ce kakara tambayar ka in kwari tambayar mu. To amma zai yiwu a ce yau ɗin nan irin yadda aka taru aka yi kwatsam, akwai abun da nake kallo ne, wani zai ya tashi zai aiki ba da rayuwarsa da komai ɗinsa. Babban mutum ne, yana da dukkan dai abin da ɗan adam yake da shi gwargwadon ina da shi. Ya tashi ya ba da filinsa a yi musulunci, ɗan uwa suka tashi suka ce ba zai yi ba. In kyauta ce ai su masa da buƙata. Sai da a ɗauka ba su. To wannan ne yasa da ce kai zai yi. Zai yi mutum cewa mutum musamman irin matasa, wani yana da taso yana da ƴan kuɗi, ce ga dukiyarsa a kasa ɗaya bisa kaza, kaso ɗaya kai wuri kaza, ƙarshen ta iyayen nasu ce ba za a yi ba. Wannan sai dai a ba su da Allah. Tunda ba wanda zai tashi ya yi faɗa da su akan dukiyar ɗinsu. Ba wanda zai faɗa da su. In ya ce ya barin kun ɗauko kun kawo kanku, ba ma ba mu ma kun hana kanku, wannan kanku ake ji. Saboda kana mutum ya yi sai dai in yana tsoron haka ya fuskanci akwai irin wannan ɗan ƙanshi ƙanshin haka ko wari warin aikata haka, mutum kullum yau aiki wanda kai shi ne aiki. Amma maganan wasiya yau za ka iya yin wasiyar haka, amma a juya ta shi fi komai sauƙi. A fara ginin masallaci kaga an sayar da shi, an daddatsa shi kawai an sayar da shi. Wannan akwai ana yin haka sosai. Sai dai wannan wata wasifa ce su da Allah. Ya dace su da Allah. Eh.
Me yake sa mutum ya kasa yin wasiya a rayuwar shi?
Eh?
Me yake sa mutum ya kasa yin wasiya a rayuwar shi kwata-kwata?
Zai yi. Ai ba za ce ya za a wannan zuciya bai shaɗan ne fi ƙarfinsa. Baka ji ba cikin waɗanda ma ba sa iya wasiya shaɗan ne yi musu abun nan, Allah ma bai barin su yi wasiya.
Tunda ba sa cikin mutanen kirki. Mutum kullum zai kawo wasiya, zai yi wasiya, amma wancan tashi ke babbiya ce ta kuɗi ce da gari. Tunda yana magana sun fi cikawa. To haka. Allah ayyati halin na yau daga aya ta 20 zuwa aya ta 21, yamtannu ta'ala ala ibadihi bi ni'amihi. Allah Tabaraka wa ta'ala ina ƙididdiga wa bayinsa ni'imomin da yi musu. Na yi tsallake ba kan ta yi ba ku? Subhanallah, sai aka yi na jiya. Alam tarau, ba ku gani ba ne ba, ai kun gani, to ku ba da labari. Anna Allah sakhkhara lakum ma fis samawati. Allah Tabaraka wa ta'ala ya huwace muku abubuwan duk da ke cikin sama. Wannan ranar da wannan iskar da wancan ruwan da abubuwa dai wanda mun san su, wasu ba mu san su ba. Wa ma fil ardi, hakan nan Allah ya sauƙaƙe mana abubuwan da ke cikin ƙasa. Itatuwan, duwatsun, dabbobin, ruwan da sauransu. Bai tsaya nan ba Allah wa asbaga alaikum ni'amahu, haka nan ya tuttulo muku ni'imominsa. Haka aka ni'imomin isbagi, haka aka abu na ɗinsu zahiratan na bayyane wa batinatan da na ɓoye. Yau iskar da muke sha kaɗai ni'ima ta kai ni'ima. Wace ma kwanakin can ana cewa mutum a shekara ne muka ce ko yana shan iska da saye za a yi miliyan 30, yanzu nunki sai dai a ce miliyan 70 da wani abu a shekara. Zahiratan wa batina, da wata ɓoyayya wanda ba a masanta ba kawai. Wa minan nasi, daga cikin mutane za ka samu mutum man yujadilu fillahi bi ghairi ilmin. Akwai wanda zaka za ina ja in ja da Allah ba tare da ilimi ba. Hai, kullum tafiya ta tafiya sai ga kana gane abin. Ina ja in ja da Allah ba tare da ilimi ba. Menene hujjar kashi? Dan anguwa ne. Dan anguwa ce, dan anguwa ne. To ko me da zai ce ba za a yi masallaci ba, ba mu da buƙata. Shi me za a yi a nan sallah ce, to ba za a yi ba. Shi kuwa zai yi duk abin da zai yi ba za a yi ba. Bi gairi ilmi. To wanda ilimi ne zai sace ba za a yi sallah ba. Kuma masallacin nan babu. Bi gairi ilmi wala hudan, ba shi da wata shiriya. Fiskar addini ma baya da shi. Ko da a addini in gaje ka duba, to dai babu hikima tare da shi. A hikimansa a rayuwarsa ga babu wani abun amfani da yake amfanarwa ta fiskar addini. Wala kitabi, babu littafi, hujja daga littafi munirin wanda ke bayanin hujjoji. Wa idza qila lahum, in an ce musu ittabi'u ma anzalallah, ku zo ku bi abubuwan da Allah ta'ala ya saukar, alqur'ani. Qalu bal nattabi'u, a'a, mu za mu ɗora bin ma wajadna alaihi aba'ana, za mu ci gaba da bin abin da muka samu iyayenmu a kai, ba wanda zai canza mana, ba wanda zai ƙara mana. Sai Hausa menene iya gani iya kyalewa. Hakan nan ita uwarta ma ba za ta gyara mata ba, to shi ko na ba ma mai iya canzawa, shi haka kawai haka zai. Awalau kana shaytanu yad'uhum, to ku za ku ci gaba da bin wa'annan iyayen ko da shaiɗan ne yake kiransu ila azabi sa'ir, Zuwa ga azabar wuta sun kama sun bi shi, kuma kuna fiskantar, kuna hango gaban shi, gaban su can shaidan ne ya ja su, za ku bi su duk ku taro a gidan shaidan duk. In ku an yi haka, to taɓewa ta kai taɓewa. Wayannan su ne ayoyi. Yamtannu ta'ala ala ibadihi bi ni'amihi. Allah Tabaraka wa ta'ala na ƙididdiga ni'imominsa wa bayinsa. Wa yad'uhum ila shukriha. To shi wannan shine hikima. A ce an ma ni'ima kaza, an maka ni'ima kaza, an maka ni'ima kaza, mai ake buƙata kai godiya da waɗannan ni'imomi da aka kirgo ma. Wa ru'yatiha, da kuma neman a gansu ni'imomin masu ganuwa. Wa adamil gaffalati anha, da rashin rafkana daga waɗannan ni'imomin ɗin. Faqala alam tarau ay tashahadu wa tubsiru, ba ku gani ba ne ba, bi abasarikum, da idonku, wa qulubikum, da zukatanku. Tashahadu, kun gan shi da ido, tubsiru, kun gan shi a zuci, bi absarikum wa qulubikum. Anna Allah sakhkhara lakum ma fis samawati. Jiya yanzu kila na jin garin nan wani wurin ana ruwa. To haka sakhkhara lakum ma fis samawati, abun da ke cikin sama ne. Min ash-shamsi, na rana, ga ta dubi yadda ake cin gajiyarta, ake amfani da haskenta, ake gani, ake ayyuka, ake kaza. Yau dubara ta kai dubara, wani abu mai kama da tukunya ake sawa, ana tara hasken aure guda ɗaya, sai a dinga shan shi da daddare. Da ranar ma sai a gari shi ake sha. A tattara ranar, maimakon can a ce NEPA kaza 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 kaza, cewa ake magana NEPA. Wannan ranar nan ta fi NEPA, wata lafiyayyen NEPA. Ba san yi wahalar ɗaukowa daga wani wuri ba, iyakace dai a kashe kuɗi, a kashe dama, ai dole bi kadari ma ta ta'anna tanado ma ta tamanna. Daidai yadda kai hikima ka wahala kai mai, to daidai irin abun da Allah zai baka. To ga dai an waye gari rana, sai a ce kai ni'imomin da ake fa'idanta daga gare ta, gaskiya sai dai Allah da ya halicce ta. Ke san abin da ya halicce ta take. Wal qamari, da wata, shi ma watan haka. Wan nujum, da taurari. Kulluha musakharatun, dukkan su ga sunan an sauƙaƙe su, an huwace su yadda ake sarrafa su li naf'il ibadi. To ka san kuwa bayi ya wajaba mutane su yi godiya ga Allah a bisa waɗannan abubuwa da sauran kuma waɗanda ba san da su ba. Ana yelwa, ana shiga cikin ni'ima, ana fita cikin ni'ima, ana rayuwa cikin ni'ima, a mutu ma can cikin wata ni'ima. Wa ma fil ardi, ainihin da abubuwan da ke cikin ƙasa shi ma sakhara minal hayawanati na dabbobi iri-iri. Yadda ake da shanu a gida, akwai shanu a daji ba na kowa ba, kyauta ce ta Allah. Na gidan na Allah ne. Allah ya raya mutum su, Allah ya bashi ikon rainon su, Allah ya yi kaza ya mallake su. Da wa'incan an bar duk mai son mallaka ya je mallaka. Shanu na nan a daji ba mai su, har da akuyar daji, har da ƙanana ƙananan mai suke da suna tsuntsayen daji, ga shi mai zabi nan, ga kaza nan iri iri, awaki daban-daban, ga sunan dai la tu'addu wa la tuhsa. Wannan suke rayuwa, haka Allah ya halicce su. Wa ma fil ardi ma min al hayawanat wal ashjari, ga itatuwa masu ƴaƴa da marasa ƴaƴa, ko a ce masu ƴaƴan da ake ci da waɗanda masu ƴaƴan da ba a ci. Wasu sayoyin ake ci. Yau hatta za ka je ka duba, za ka ga doya nan irin ta daji. Wazzurur, da shuke-shuke, Wal anharu, da rafuka. Wal ma'adin, da ainihin ma'adanai. Wa nahawihima, da makamantansu. Kama qala ta'ala: huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Allah ne ya halitto muku abubuwan da ke cikin ƙasar nan gaba ɗaya naku ne. Ku yi godiya gare shi, ku yi masa ɗa'a. Wa asbaga alaikum, ay ammakum, haka Allah ya game ku da ni'iman nan. Wa gamarakum, ya lulluɓe ku da ni'amahu az-zahirata wal batina allati na'lamu biha, wanda ainihin muna saninta, wallati takhfa alaina, da wanda take koyuwa gare mu ba mu santa ba. Ni'amud dunya wa ni'amud din. Ni'iman ad-duniya da ni'iman addini, husulul manafi'i, samun abubuwan amfani. Wa daf'ul madar, da kawarwa mutane abin da suke jin tsoro. Ma'ana ni'imar duniya shine wannan, ni'imar addini shine husulul manafi, samun kayan amfani, wa daf'ul madar, da kawar da abubuwan da suke cutarwa. Fa wazifatukum, aikin ku ku yan adam, an taqumu bi shukri hadhihi ni'ama, ku yi tsaye da godiya wa'annan ni'imomi, bi mahabbatil mun'imi, ta hanyar son mutumin da ni'imtar. Wal khudu'i lahu, da yin da'a a gare shi, wa sarfiha, da juya ni'imomin nan idan mutum bayan ya mallake su, fil isti'anati ala ta'atihi, wajen yin amfani yi masa da'a da shi. Wa Allah yusta'ana bi shay'in minha, kada mutum ya yi amfani da ni'imomin nan ala ma'asiyatihi, bisa saba wa Allah. Walakin ma'a tawali hadhihi ni'ami, sai dai kash tare da jeruwan wa'annan ni'imomi, ga sunan ni'ima bayan ni'ima, minan nasi, cikin mutane, mallam yashkurha, akwai wanda bai gode wannan ni'iman ba, bal kafaraha, ta waye ma yi mata buturcewa yi ƙorafi yake. Wa kafara biman an'ama biha, ya ma kafirce da wanda ainihin yi ni'imtar da ni'iman. Ta kai wasu ƙololuwa suna cewa Allah ma dai tukuna babu. Wa jahadal haqqa, ya ƙaryata gaskiya, allazi anzala ala alladhi anzala bihi kutubahu. Da dai tabbata alladhi anzala ku haka yake. Alladhi anzala bihi kutubahu, wanda anzala kutubahu bihi, ya saukar da littattafansa saboda wannan ni'iman. A karanta, a gane, a son ina aka nufa, a san alheri, a son abu, a samu daɗin binsa da aikata shi, a gane sharrori, a tsallake su, a kauce daga gare su. Wa arsala bihi rusulahu, gashi ya turo manzanninsa da wannan ni'iman ta littattafai. Manzon nan ya karantar da mu, musamman manzon mu ya karantar da littafin wajen shekara 23 yake bibiya, yana biya, ana maimaitawa, ana karantawa, ana koyar da shi, ana mai shi kullum shekara sai ya bi shi sau guda. Ran da zai tafi ko shekarar da zai koma sai da ya bi shi sau biyu, akai sauka biyu. Faja'ala yujadilu fillahi, sai ga ɗan adam ɗin nan yana ja in ja da Allah. Ga yadda Allah ice, ga yadda annabi yake, shi kuma sai ce in an dubi zamani waɗannan duka ba su dace ba. Wai akwai wani zamani nashi da ya ci gaba, wanda har gobe da ruwan sama yake rayuwa. Yadda da can ɗin nan da ruwan sama aka rayu, to yanzu ban haka. Amma sai ce shi a yanzu ilimin zamani, wane ne zamani? Wai tukuna ma me ma ne wannan zamani? Yujadilu fillahi, ai yujadilu anil batili, yana ja in ja ainihin misalin ga akan ƙarya. Liyudhida bihi al-haqqa, Ainihin ya mirgino ƙaryan nan don ya rusa gaskiya da shi. Yau babu wa'inda suke ba musulmai matsala a cikinsu, a cikinsu ne matsala take. In ka tashi kana tafiya, lamarin kana tafiya, ka ɗaga kana mirgina kana girgina, in ka ji ka harkito ka yiwo ƙasa ba dalili, in ka bibiya dan uwanka ne ba da hannunsa a ciki, ka saba wa Allah, Allah ya bashi nasara a kanka. Ka tsaya ka gyara aikinka, Allah ya tsare maka shi. Amma kan masu rusawa na kewaye da kai, na dab da kai, masu rusa ka, ‘yan uwan nan naka, ka ɗaga ƙafa ne mai da ƙafa shine mai rusa ka. Kada ka yi zaton zai hauro ne daga wata anguwa ko zai hauro daga wani gari, yana tare da kai, shi ya hana ma komai motsawa. Hai, ka ɗaga ƙafa ma ya mai da ƙafa, kuma shine zai rusa kan. Saboda haka nan yujadilu anil batili, yana kare ƙarya, li yudhida bihi al, don ya kawar da gaskiya da wannan ƙaryar tashi. Wa yadfa'u bihi ma ja'a bihi rasul, kici kicinsa yadfa'u, ya zai tunkuɗe ma ja'a bihi rasul bihi, abunda manzo ya zo da shi. Wa yadfa'u bihi bi hadha alladhi ma ja'a bihi rasul, abunda manzon Allah ya zo da shi. Wato abun da nauyi in baka lura sau daga shi fa abun da izo da shi ɗin nan, wannan abun da ya riko izo da shi, so yake ya ture abin da manzon Allah ya zo da shi. To ko kunya baka da shi, yanzu an ture abin da manzon Allah ya zo da shi, kana kallo sai ka yadda a sa naka da ke hannunka. Ka da shi mutunci ya kai da shi mutunci. Wanda yi wa Allah haka, to wannan in ya shiga, in ka shiga hannunsa ba zai raka maka ba. Ya kusan komai, ya san abin da yake yi, abin da ake cewa ne ala basirati, yana yin abin da yake da hujja. Wannan abin da ya riko a hannunsa sai ya ture abin da manzon Allah ya zo da shi. A ture abin da manzon Allah ya zo da shi, sannan a sa wannan abu da ke hannunka. Hai ko ta kaka a yaki wannan. In an ga wannan aka bar shi sai dai ba gane ba. Duk da mutane kuma galiba da sai ka ga shi mai gaskiya, sai ka same shi irin halin da yake da shi, kamar yadda mai tafsirin ya kira shi. Yace a wannan zamanin mun samu matsala. Duk mai addini sai ka same shi soko. Wallahi bai da basira. A gabansa za a yi abubuwa, a hannunsa za a bi, a dandatsa addini, a kwankwasa addini, ya ɗauke kai yana cewa an ci gaba. Da wannan abin da ka zo da shi shine ci gaba. Su ko wa'incan, hai subhanallahi. Su mugayen wannan zamanin sai suka kasance masu wayo. Masu wayo. Jan baka wata matashiya. Daga kaman ana bi. Da a ce kai dan babba babba da ka in kasa mutum biyu aiki. To mutum biyun nan da za su je su yi aiki, ɗaya sai ya yi ɗaya wayo, ko sun kai 10 haka. To ɗaya sai ya juya aikin nan sai dai a yi yadda yake so. Ba kai da ka sa su yadda kake so. In ku kana son a yi maka aikinka yadda kake son sa, sai dai ka tsaya wa. Eh? To sai ko alhamdulillah, ina neman ma wajen inda maganar ma ta bullo. To haka. To yanzu ya za a yi? Su wancan masu gaskiyan da ka ɗauka ka damƙa musu ka ce je ka yi kaza, je ka yi kaza, gashi gashi, maza maza a je a ka malam an tashi sai a gani ɗaya a ciki ya jaji yaro. Sai dai ku yi ta aiki, aikin wancan ɗin kuke shi wanda ba mai fasaha ɗaya ko mai zuciya ɗaya da zai turce wani ya gane shi kunya. Wai shi na jin kunya. To ka gani shi ne balidi, wannan ba kunya ce ba, ai balidanci ne. Kana kallo za a yi ta'adi ka bari a yi ta'adi, ina kunya take? Ya ce to in ya taba zuciya za ta ɓaci. Yanzu zuciya ba za ta ɓaci ba. Kai yanzu ka akwai wurin da za ka je ka zauna zuciya ka ba za ta ɓaci ba. Ina ji ko a cikin gidanka ka zauna zuciya ka yi ta ɓaci. Inda mata yawa cin ku. To gashi kuma ba ladan komai. Cikin gidanka da za ka cikin gidanka ya zuciya ka ta ɓaci.
To hakan da za ka sai ku je ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, gashi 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 gashi. Kun san ya ce a ba malam, ka bari kawai, ai mun sani wurin, ai malam ba ma sai kai wani ban gaje sai ka da yadda kace ba haka kai. Nan da nan to kai dan ƙaramin Alaji. Inda cewa ga fensil Malam Abdulaziz ina ne da sashi cikin kabar ɗin can. Ai ba na faɗi abin ne ba, ba yi za a yi ba. Inda ce baka ga fensil sun ba shi sai kai haka, sai Abdulaziz ya samu Abdulaziz ya ce masa Abdulaziz sa fensil ɗin a cikin kabar. Kaga dai ya yi ma baya. Kuma yanzu in za ka sashi ba za ka ji daɗi ba sai ka ta zaman ka lafiya ka miƙe ka sashi. Amma an ka tashi ta ina za ka soka shi? Ba sai ka juya ka dubi su waye a bayan ba. Ga Abdulaziz. Ko baka san kowa ba, na san ka san wannan, ka ce masa dala safin sa ɗin a kawo. Kai kuma baka lura da umarnin da na baka wani ce maka ga fensir Abdulaziz ya sashi a cikin kabo ɗin nan na bayanka, a'a ba za ka tashi ba. Sai ce ka dala sashi a ciki. To ko in dai haka za mu ba za mu ci nasara ba. Ba da ko da ya ji sautin ce a kawo ma in sashi, a'a ni aka ce in sa. In kaga zai matsa ma ce ni aka ce in sa. Kuma sai na sa shi. Insha Allah na yi alkawari zan sa shi. Saboda haka nan zai tashi ya miƙe duba iya inda ransa ya gamsu haka nake nufi sai sa shi wurin. Dan zai ce da Allah sa shi ba ka. Ya za mu ci nasara? Ba ta a ba kaza. A juya abu shi fi komai sauƙi. Kuma ka duba bayan Allah na sabon manzo Allah ba sa da ka canza musu tsari. A ba zai yiwu ba. Tsari biyu, tsari magana biyu ne ba tsarurrukan manzon Allah ba su da iyaka sai dai wanda ka gani. Amma ka duba lokacin da suka zo Masar, aka ɗora musu uba da ubadan nan shi ne shugaba. Sarki ya kalle shi baki shirgege ninkinsa, ya tashi saboda wulaƙanta baki ce shi yanzu dai ya yarda duk abin da za a yi za a tattauna da shi, amma a canza wannan baki. Suka ce to ai wannan ba zai canzu ba ko a Madina. Wannan ba zai canzu ba, yadda aka sa mana shi haka yake tattaro. Duk nan ya fi mu ya ninka mu a wurin Allah, ya fi mu a wurin jama'a, ya fi mu dukkan nan mu ƙarƙashin sa muke. Saboda nan idan har ba za ka yi magana da shi ba sai dai mu koma, sai dai a tsallaka da ka'idar. Kaga inda wani ce to yanzu ai sai ka gana ce eh to ai maslaha za a kalla ko mu samu biyan buƙata a ruwan sanyi bai fi ba. Tun da dai kawai matsala ne guda ɗaya, in kun canza wannan kun canza rayuwarku gaba ɗaya nasara ku ta rushe. A haka aka yi abun, ba labarin zan kawo ba tun da labarin ya zo da abubuwa masu ban mamaki a ciki. Shi ko wancan takarda aka ba shi mai kaiwa Farisa. Ya je duk yadda zai ya je ya kwana gari ya waye an kawo sako daga wata ƙasa, saboda kanan sarki ya fito za a zo a tattauna da abubuwa da ya fito da shi ciki akwai za a fara da wannan bako. Aka ce kawo takarda aka yi masa, sai ce a'a ni ogana ya ce in ba shi ita hannu da hannu. Inda har ba za ku banni in miƙa takardar nan hannu da hannu ba sai dai koma da takardata ko koma amin yadda za a yi. Aka koma aka yi kusun kusun, aka yi kusun kusun, aka yi kusun kusun, sarkin nan ya ce a bashi ya shigo ya kawo ta. Kuma koma zai. To haka tafiya inda ya tsari ne na da'a na mai yake da suna abubuwan yadda ya kamata abubuwa mu ina da wahalar tafiya. Isa duk inda muka taba ba nasara, wannan ba nasara, wannan an juya, wannan an murkuɗa, wannan an shagide, wannan an yi kaza. Umarni idan aka baka wani ka tsaya ka ji umarnin da kyau, ba laifi ka tambayi iya faɗin umarnin, iya inda umarnin ɗin ke aiki, iya inda ake yin kaza saboda gudu kada kai kaza. Daga nan ka nemi Allah taimako akan umarnin da aka baka je ka aiwatar.
Kai a wurinka ne ƙarami, shi a wurin wanda ya sa ka ba ƙarami ba ne ba. Kafin ya ce ai kaza, ya saƙa miliyoyin abubuwa. Ya saƙa abin da zai auku gaba, ya saƙa abin da ya auku a baya, yana kallon daidai lokacin da yake tafiya. Akwai wani wanda kai baka sani ba, yana kallon takonsa, shi ne yake maka ce kai hankali kada kai kaza, don in ka aikata kaza za ka ba wa makina dama ya samu illata da taurin. Yasa bi ta kaza, aikata kaza, yi kaza, kana canzawa to ka canza masa rayuwa. Ka ɗazga shi ɗazgawa. Kuma kai ka ɗazga shi. Wani jahili ne zai ja maka jahilcin sai cuce ka, wani ko yana sani mirsisi ne. Mirsisi ne. Sau daga wannan wa yadfa'u bihi ma ja'a bihi rasul. To wanda yi manzon Allah haka, wanda yake shirin yi wa manzon Allah haka, to ya zai ma wannan? Kai dole ko wani tafiya za a yi, dole a kakkaɓe. Dole a kakkaɓe, iya kakkaɓewa, amma fa sai an tafi da wa'incan. Bihi rasul min al'amri na umurni bi ibadatillahi wahdahu. Shi a wanda manzon Allah ya zo da shi kenan. Wa hadha al-mujadilu, wannan mai ja in ja ala ghairi basira, bai da wani dalili fa. A'a, sai dai hawa. Falaisa jidaluhu an ilmin. Wannan ja in ja da yake da addini ba akan ilimin Allah ya zo ba, bala ilimin manzon Allah. Fa yatruku wa sha'nahu, kaga sai a bashi da lamarinsa. Mai jidal huwa an ilmin fa yatrakuhu wa sha'nuhu wa yusmahu lahu fil kalami. To ba babu wannan, ba akan ilimi ne ba. Abin da yake kira a kansa ɗin nan, abin da yake cewa za a yi, amma halaka ne a fili, kuskure ne a sarari. Wala hudan, babu wata shiriya akan abin da yake kiran zuwa kansa. Yuqtada bihi bil mutadina, anan da yake koyi da shi ga shiryayyu. Ba wani abu ne da aka ɗauko na kwaikwayon wasu masu fasaha, wasu masu hikima ba. A'a, wani abu ne daga molon kansa. Wala kitabin muniri, ba wani littafi mai shari'a, ai nagirin mubayyinan lil haqqi, mai bayyana gaskiya. Fala ma'qula wala manqula wala iktida'a bil muhtadina. Ai dama so kenan hanyoyin guda huɗu. Na farko dai ba hankali a ciki. Hankali ɗin nan wanda shine majinginan ɗora wa mutum ma ibadu ne. Tunda da zara aka ce mutum bai da hankali, ai kaga rufi anhul qalam. To bai amfani da fasaha hankalin da ke kwakwalwar shi ba. Bai amfani da manƙuli cewar wannan abu ainihin daga Allah ne, wannan abu daga manzon Allah ne, manƙuli ne, ba da wannan. Sannan walakati da'a bil muhtadina, bai yi kwaikwayi da shiryayyu ba, bai duba magabata, maganganun magabata na fasaha wanda ainihin koyi da su ba. A'a, shi haka kawai ya gani, hira suka yi, tattaunawa da suka yi da wasu waɗanda suke ba su san komai ba a addini, ba su san komai ba ma a harkar duniya, kawai ya ɗauka haka za a yi saboda tsabar hawa. Wa innama jidaluhu fillahi, wannan jidali da yake ga Allah, faɗa da yake da Allah, ja in ja da yake da Allah, mabaniyun ala taqalidi abaihi ghairi muhtadina. An ɗora shi ne bisa da koyi da mai suke da suna iyayensa, ratayuwa da iyayensa, su kuma iyayen ba shiryayyu ba ne ba, ‘yan al'ada ne. Bal dhallina mudillina, iyayen nashi. ولهذا قال وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله. Da an ce ku zo ku bi abubuwan da Allah ta'ala ya saukar ala aidi rusulihi, ta hannuwan manzannin Allah, fa innahu alhaqqu Wannan abun da Allah ya saukar ɗin nan fa shi ne gaskiya. Wa buyyinat lahu adillatuhu, aka yi masa bayanin dalilansa a zahira. Qalu, sai su juya su ce ainihin mu'aridina, suna masu bijirewa zalika, bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana. Mu masu ci gaba da bin abin da muka samu iyayenmu ne a kansa. Fala natarku ma wajadna alaihi. Mu ba za mu bar abin da muke kansa ba, amma iyayen mu ke kansa ba, li qauli ahadin, wai don wani mutum yayi magana. Ka'inan man kana. Subhanallahi. Wannan ne zaka ce sai rikici ya same ka, dan zaka ce ma ashbaha lailata bil bariha. Kai, zamanin da yayi kama da da. Ashe dama haka ake yi. Idan aka taso ma kawai abin da ake ce maka, abin da ka taso za ka yi ka bar shi. Bai da kyau ne ce ba maganan bai da kyau ba, dukkan shi. Bai da kyau, yana da kyau, mu ba ma muna maganan kyau ne ko rashin kyau ne ba, dalili ne muke nema ba akan za a yi kaza. Kawai kaza ɗin nan da za a yi, kada a yi, ba za a yi ba. A ba mu kuɗin. Mu sai mu yi abin da zai mana amfani. Ba mu ne da rayuwar mu ba. Rayuwar ku akwai shaye-shaye. A ba ku kuɗin ku yi shaye-shaye da su. A rayuwanku akwai wadaƙa da dukiyoyin wanda ke da a ɗauki kuɗin, haɗa kuɗin nan ɗauka saboda ban san ƙiman su wance ga shi ku yi biya bukatun ku da kuɗin. Duk duniyar nan a ina aka yi haka? Ina ga ko gwamnati ya bata haka. In za ta ba ku kuɗi sai ta kirfa cewa saboda kuna da bukatan kuɗi a kaza, mun ga kun shiga hali kaza, mun ga menene hali kaza, mun ga kun shiga kaza kaza. To yanzu daga yau kowa ya tafi gida zai dinga ganin 10,000 a aljihun shi. Ko kal'ada ne ko gairul al'ada. To amma dai za a yi ba na turo muku kuɗi daga gida ba, wanda duk aka san shi ana da account. Nan ce masa to ga kuɗi na za a turo ma daga Majalisar Ɗinkin Duniya, wasu daga Najeriya, wasu daga kaza. Kana zaune kawai sai ka dinga ganin 10,000, amma dai ba duk ne kai shi 10,000 miliyan ne. Sai kai shabihun bil mustahil. To saboda haka nan mu sai dai ai haka. Mu abin da aka zo da shi ba ma so. Ba ma maganan ba ma so ma, in yana da kyau ba ma so, in bai da kyau ba ma so. Mu yadda al'adar mu take haka za mu ci gaba da zama. Maimakon a kawo mana dutse da rodi da siminti da yashi, sai za a gina mana wurin sallah. A kawo yanzu abin da muke da buƙatar sa taliya da shinkafa shi muke buƙata. Me za mu yi da gini? Ba mu da buƙata. Kuma abun nan a ce an yayi wuce yayi ana ma kai. Don haka fala na turuku ma wajadna alaihi abana liqawli ahadin ka'inan man kana. Qala ta'ala fi raddi alaihim. Allah ta'ala sai yake ce musu da yake mai da martani a kansu wa ala abaihim, awalau kana shaytanu yad'uhum ila azabi sa'i, ko shaytan ke kiransu zuwa ga azaba mai wuya mai hauhawa. Ai fastajaba lahu aba'uhum, ainihin fastajaba lahu aba'uhum, iyayensa suka fastajaba lahu aba'uhum, ko ya amsa wa iyayensa, iyayensa suka amsa wa mashau khalfahu, su ma sun karɓa ne daga iyayensu ma suka tafi a bayan shi na khalfahu wa saru min talamidi shaitan. Kaga iyaye da kakanni, iyaye da kakanni, ha za koma ainihin ɗaliban shaitan. Wastaulat alaihim alhiyara, rudu ya riga ya mamaye tunaninsu, ba hankali. Fa hal hadha mujibun littiba'ihim, shin wannan ainihin zai wajabtar da abisu ittiba'ihim lahum, wannan zai zama musu hujja wa mashihum ala tariqatihim, su ci gaba da tafiya akan iyayen nan, iyaye da kakanni. Am zalika yarhibuhum, ko wannan zai tsoratar da su min suluki sabilihim, daga bin hanyar su, min suluki sabilihim.
Wa yunadi ala dalalihim, yana kira zuwa ga batan su, wa dalalin man ittaba'ahu. Wa laysa da'watu shaytanu li abaihim, kiran shaytan ga iyayensu, wa lahum mahabbatan lahum wa li abaihim, wa lahum mahabbatan lahum, suna da soyayya gare su, wa mawadda. Wa innama dhalika adawatu. Shaytan kiransu dai ba soyayya, ba son su yake ba. Adawa ne da bayan ka baganan. Walaysa da'watu shaytani li abaihi. Kiran shaytan ga iyayensu, walahum da kiransu din da aka yi, mahabbatan lahum, son su ake, kuma waddatan kaunarsu. Tunda nan ai an haɗa shaidan ya kira iyaye, ya kira ƴaƴan. Ko? To saboda kanan wannan kira da shaidan yake wa ƴaƴan, kamar yadda ya kira iyayen, ba son su yake ba. Ba kira ne yana son su ba, kira ne don ya kai su ga azaba. Tsohuwar gaban nan ce da aka yi a gaban Allah ga.
Ahsinul qitlata wa idza zabahatum shi ma fa ahsinu dhibhata. Inda zaka kama mai rai kamar yadda shi abun koyon harbi, Allah zai maka azaba a kansa. Tunda ba kashe shi kake don kace ba. Kai mubalaga ce aka ce ina reshe a tsakiyar daji irin da damina ɗin nan, rassan ma sun fi shan ruwa sosai. Ka ciro addaka ka datse reshen nan ka ce kai, addan nan ta yi adda bala'i. Kaga abin da na yanke shi, wannan reshen sai ya kai ka gaban Allah. Gobe kiyama ana gabatar da kai wajen shari'a. Mala'iku sun gabatar da kai, an kewaye ana ma tambayoyi, masu bashi sun biyo sun yi cakanka, masu bin ka bashi. Sai ka ga ga bishiya nan na zuwa. Kila ka manta wannan reshe. Ko ka san ko adadin rassan da ka sare haka kawai. Bai tare mutane hanya ba. In ya tare mutane hanya, sai a kana da jana sare shi ne saboda masu wucewa. Eh to dama an halicce shi saboda mutane, tunda ina cutar da mutane da aka cire shi an yi daidai. Amma wannan haka kawai ne. Shi gabatar da kaza ce ya Allah, gashi nan ya sare ni haka kawai, amma ka tambaye shi akan me ya sare ni. Gida zai yi a wurin ko noma zai yi a wurin ko menene ko abun wuta zai yi a wurin da ya sare ni nan ya yadda ni. Kuma wannan sai an zo ma wannan shari'an ka san abin da za ka yi. Wannan hi isa za ka ga mutum in an ce mu tuba zuwa ga Allah, sai mutum ce me na yi? Me na yi wa Allah da zan tuba? Ni dai na san tun safe da na yi sallar asubahi ɗaki na je na kule. Daga nan na zo na yi sallar juma'a, na yi sallar la'asar, gashi magariba zan yi, ni me na yi? Sai ikon Allah. Ko a nan wurin ka yi. A koma wajen a'malul qulubi, a kalle ka wajen a'malul jawarihi, sai ka samu ka bar wani abu. To nan tsakaninka da halittu kenan. Can kuma banda nan, na uku ihsan, gyara sana'a. Duk sana'ar da kake cin abinci da ita to ka yi da kyau. Domin Allah ba zai taimake ka ba kuma ba ka da addini. Addinu al-mu'amala, la dina liman la mu'amalata lahu. Duk mutumin da bai da mu'amala bai da addini. Mutum mutum ne. In za ka yi ɗinki, ka yi ɗinkin da sai dai rigar ta yage amma ba ɗinkin ba. Ka duba ce man za a ma kwatance sai da kuma kwatance da ni. Riga aka sayo min. Wani shi ma wanda fi ni shiririta, ina sa rigan nakan ce rigan Fulani. Sai ya yi ɗinko min. Bayan ya ɗinko min na je na yi aiki, na yi aiki. Zan sa hannuna a cikin aljihun, aljihun sai ya yage. To ran nan da shi na yi wa'azi. Ya ce ku duba ɗinkin mu. Wannan duk inda wanda ya ɗinka wannan riga ina tutiyar musulmi ne. Gashi nan na sa hannuna a ciki ya yage. Ina sake da wandon nan na roba roba nan wanda yake abin nan ɗinsa. Ina ce yanzu ka dubi wannan. Sai dai wajen durƙuso ko baki bakin ya cinye kaga yayi wasu ƴan ƙofofi haka ya abun nan, amma ɗinkinsa ina nan daram. Dan Allah wannan ɗinkin waye yafi kamata ya zamo? Na musulmi. Amma ɗinkin musulmi ko yanzu ba haka ne ba. Har suna ake masa da kaka ɗinki, mai ɗinkin kasuwa. Wata ita kasuwa ba gaskiya a ciki. Ai bai tsaya akan teloli ba, da teloli da dukkan sauran masu sana'a. In photocopy kake, idan misalin buge-buge ake, to ya kamata a samu bugunka ya fi na kowa. Yana dugu-dugu ka ɗauki asara. Saboda ana so ne ka yi sunan da za a ce a duniya babu kaman wane, duk da dai Allah kake neman sakamakonsa. Kafintoci, in aka koma wajen babin gini, sai ka ga misali idan aka samu kamar yanzu yadda muke zaune ne, sai ka ga uba na gari ɗansa tsinanne. Ga shugaban aiki mutumin kirki, amma yaran sannan malam babu yara, duk ɓeraye ne.
Ɓeraye ne. Kana ja suna ja, mai aiki na ja, shugaban aiki na ja, amma an suka yi haka suka yi haka malam sai ga an yi wani cakali da sirri. In aka je a yi lissafi a gama kuɗi ba daga nan su ɗebi over. Ko lokacin da muka sayo rodin can na sama ai sai da aka suka je suka rodo manya-manyan roduna nan sai ga guda uku sun saura. Mu kuma lodin motan mu ne. Aka ce a ya aka yana suka ce kuskure aka yi ba naku ba ne ba, ga iya naku nan ku ƙirga naku. Muna so mu tabbatar da ƙari ne. Kwatsam muka ɗauki waya muka kira mai wajen. Alhaji an yi lodi sun haura. Haba fa buhita. Kowanne koma a busan kamtarira. Ya murtuke. To shi kan ku a maida, ku a maida. Eh, ɗin a maida. Malam. Duk abun da aka kawo sai dai isa ake cewa mu ba ma yi wa abu bin diddigin za a iya cutar ka. Mun taɓa kuma ta wani gida a Abuja, ina kyautata zaton abun da aka buga mai gidan, to mai gidan ya yi suna bai yadda a cuce shi. Ya ce to shi kenan aje. Duk kwano bori da aka sa wajen kusan falle 10. Nawa ne bandar ɗin ma ne 20 ne ko? Falle 10 aka sa. Aka sa falle 10 ɗas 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 ba za a zo da wuri ba sai ƙarfe 11, 11 ma a duba a bandurori aka buga ja Alhaji kwanon nan ya yi kaɗan. Kai wannan wurin da girma yake. Tun dai da ba zai ɗebu ba to kai ma ba za ka yi amfani da shi ba. Wata rana ai za a kwance in bai ɗebu a yanzu ba ran da aka zo kwance wasu sa kwashe. Yau feshi wallahi illa ma dumta alaihim qa'im. Nawa ne zai feshe kaza gwangwani kaza lita kaza menene za a yi da kaza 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 mai kaza kaza ya isa ruwa kuma fa gwangwani kaza gwangwani kaza ce to ku fara aiki sai na zo. Kana dawa kafin ka dawo ce kai wurin nan na kamalan wai hekta nawa ce tukuna in an san baka san hekta ba. To in ka san hekta ka san yadda ce kai wannan wuri da yawa yake. A'a duk da wannan zaka gane kai ma mayan kanka ne ce ku rabu da shi. Haba sun kwashe magani sai su zuba ruwa su feshe ciyawa da ruwa. Ciyawar haifi ta da ruwa faya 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 ka tadda su suna ta guje-guje a gona. Sai haba kai na samu ma'aikata bai. Miyagu nawa ne kuke ce ha wannan Alaji ai mai sauƙi ne a wurin mu. Sun riga sun zafin sun kwashi me yake me sunan shi maganinka. Su gama ka tarkata ka ba su katar da ciyawan nan kwana 3 za ta mutu, za ta mutu kwana 3 tana nan zaune kuru-kuru da rai. Ya ce Alhaji maganin da ka sayo bai da kyau. Maganin da ka sayo bai da kyau. Nan ko sun kwashe. Kai ka ce mu dama ko duk duniya haka ne ta bakin kakkaje kana tambaya na wannan ne mai wata tambaya sai tuso ka a gaba ya ce ma ya aka yi to mutane suka zama haka ne yawan sani. Suka zama waɗannan mugaye ɓeraye. In dai ba waccan aya ma zalumun jahulun ɗin can. In dai ba wannan ba to ni dai ban san wani ba. Jahili ne bai san akibarsa ba. Kuma macuci ne. Don na san sai ka biyo ni da wannan tambaya. Kuma domin duk inda ka kalla za ga irin haka yake. Idan abu ne ka ɗauko na jama'a ka zo ka tara su kila makaranta ka tara ka ba su amana in ka samu mai aiki guda ɗaya sai ka samu takwas ba su da amfani. Kowanne in ana so a faɗo ɓangarensa sai an faɗo shi ma da kansa ya ji ɓangarensa to wallahi ɓangaren mu ma haka ne to mu ma ɓangaren mu ma abin da muke fama da shi kenan. Cuta kan cuta, yaudara kan yaudara, cin amana bayan shi cin amana, ga ƙarya akan ƙarya. To amma idan mutum ya ba da kansa ka musulunta eh to yanzu zama muhsin. Muhsin ka gyara tsakaninka da Allah zo ka yi karatun addini ka san Allah tukuna. Hakka ta kai za ka iya karanta a su irin su a amalul qulubi ko da baka iya larabcin ba ka iya shi da yarenka Allah kaza ne, Allah kaza ne, Allah kaza ne muhsin. Shikenan an samu ihsani wajen ɓangare nawa? A ba ku tare da ni. Uku. Tsakanin mutum da Allah da tsakanin mutum da halittu ala ra'asihim iyayensa. Na uku Mu'amala. To wai kuwa yanzu na san ba kwa tare da karatu sosai, sai dai na so akwai wanda suke tare da karatu. Wanne ne fi haɗari? Ko dai a'a, akwai tambaya ɗaya da za a ƙara yi. Waye bai shigo ciki ba? Duk muna ciki ko? To wa ayyuhuma akhtar? Mu'amala? Tsakanin mutum da Allah ba, tsakanin mutum da mutane ba, shi ma ka kalla. Duk da zai koma mu'amala mu'amala. In an sake mu'amala ne ma ke haɗe da na biyu. Da haƙƙin iyaye, da haƙƙin halittu, da haƙƙin sana'o'i, in an sake sai su kwaɓe. Eh? Sai su kwaɓe, amma daban-daban suke. To ko mutum ba zai shiga aljanna ba in dai bai da mu'amala. Duk mara mu'amala da ka za ka tara a masallaci kullum azumin ka za ka kwana ƙiyamun laili, ba za ka shiga aljanna. Sai ka gyara mu'amalarka. To wannan shine ihsani. Faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Kai, wannan yayi riko da igiya amintatta. Eh, irin wannan igiya lam fi malaha. Wanda ya riƙe wannan ya ba da kansa ina ihsani, wannan makomansa aljanna. To ba da ya tukuna ga ma wani rikici nan. Matsu kaka matsu.
Salamu alaikum. Allah ya gafarta.
To jira.
Ina tambaya akan mu'amala.
To tsaya daga zauna a nan.
Ina so in gane yadda fasalin yake.
Yauwa, da ina mai maganar mu'amala?
Gani nan, Allah ya gafarta.
Ina jin ka.
Ina so mu gane fasalin mu'amala.
Mutu fasalin da yawa wata bakan damiya ce, kamar misalin ne a ce maka ji mu'amala, kamar ne mutum ce ya zan yi musulunci, ai abun da yawa. Mu'amala kaga tana farawa, duba ko da wannan yadda aka dunkule mu'amala ka tsakaninka da Allah. Kaga zaman kanta take. Abun da ake wa Allah ba irin wanda ake wa mutane ne ba. Isa kaga da aka zo ana rabawa aka ce adabu tsakanin mutum da Allah, da tsakanin mutum da mala'iku, da tsakanin mutum da littattafai, wato tsakanin mutum da Allah. Sannan mu'amalan wacce ta taso tsakanin mutum da iyalansa. Kaga an ja layi an ce wannan uba ne, wa'annan yaya ne. Ko? Allah ya damƙa 'ya'yan nan a hannun uban nan. Amma ya ɗora uba za ka yi musu kaza, za ka yi kuma ga haƙoƙinka, ga kaza ɗinka yadda za ka zauna da su. Aka zo aka sake jan layi tsakanin miji da mata. Ko? Wannan mata ce, wannan miji ne. Akwai haƙoƙin da aka haɗa su kowa zai yi. Miji zai yi su, mata ma za ta yi su. Akwai wanda aka ware zallan wa'annan namiji ne, zallan wa'annan na mata ne. Inda za a bi irin wa'annan mu'amalolin, to za ka ga abubuwa an kwaranye lafiya. Haka tsakanin 'yan uwa wanda aka haife ku tare, shin wa'annan li'abba shaƙiƙai ne ko li'abbai ne ko li'ummai ne, in an dunkule su sunansu 'yan uwa, da irin yadda za a yi mu'amala da su. Haka yadda za a yi mu'amala tsakanin maƙoci da maƙoci. Haka yadda za a yi mu'amala, fuloti ne kake da shi, to fuloti nan naka wani ba zai gaftara ba, kai ma baka gaftara na wani. To wa'annan dai suna ake ce musu mu'amaloli, illa za in an dunkule su mu'amala yadda mutum zai mu'amala tsakaninsa da mahaliccinsa, da mu'amala tsakaninsa da annabinsa, Da mu'amala tsakaninsa da addininsa me ya kamata yi masa, da mu'amala tsakaninsa da halittu kuma farawa da iyaye har zuwa ƙarshe. Wannan suna ke ce musu mu'amaloli.
Haka ne. Allah ya gafarta.
Masha ya Allah, Allah ka taimake mu sauke wannan wajibi.
Allah ya gafarta.
Na'am.
Muna tare da wanda ba su son addinin musulunci.
Eh.
Amma yanzu sai an zo azumi da an gaisa sai a ce ya ibada.
Ya ibada.
Ya
Su wa'incan abun nan, su ma wa'incan su karan kansu da yadda za mu yi mu'amala da su, ba su ne masu haƙƙi ɗaya a kanmu ba. Maƙotanmu ne suna da haƙƙi ɗaya. Haƙƙin ‘yan uwantaka ‘ya'yan Adamu. Gashi sun shiga cikin halaka. Muna kallo shaiɗan ya kwashe su. Wanda yanzu shaiɗan ya ma tsallako wanda ya kwasa shekara da shekaru har ina tsallako mana yana ɗeba mana ‘ya'yan da muka haifa. Ka san yaƙi ya gama, mu kare kanmu, mu kare ‘ya'yanmu daga wannan yaƙin, sannan wayancan ɗin su ma mutane ne mu bi mu karɓo su.
Sai ka ce musu alhamdulillah ko?
Zan wai ya iba oh wajen magana wancan du'a'i ne, ai ba san da shi za ka yi kawai. Kai da ke ta irin wannan ba irin na ya kamata in amsa ta ba. Irin tambaya ce wai kila irin ta ce ko ba irin ta ne ba, sai ka ji mallam ya ce ka ishe ni gida. Amma duk da haka ya samu matsaloli. Saboda wanda kake ba amsan daban, wani mai aiki da amsan daban. Nan inda muke zaune akwai Kiristoci. Duk maganan da muke haka take. Ka gane? Su ku suna da lokacin da za su zauna su gaya wa junansu. Haka kawai za a ce rana kaza za a je a yi mitin, sai su je, muku ba mu zuwa. Ƙarshen ta muka tashi zuwa mitin mu mu ƙare da neman kuɗi. A tara kuɗi su cinye, gobe an kira mitin ba za ka je ba. To saboda haka nan duk abun da ya dami mutum akwai haƙoƙi da zai zama mutum aikin da zai aikata zai iya tambayan malaminsa kai tsaye, shi kuma zai fidda amsa ya bashi kai tsaye. Akwai wata amsan sai ka zauna ka je ka samu malami sai baka ga salon yadda za ka yi. Amma wannan zan ba da amsan shi. Ba sarwa ne. Wata rana ina tsaye a nan. Ina tsaye mun je abin nan ne ko wankin mota ne Jibrin zai karɓa, muna dai tsaye haka. In cikin malaman makarantar nan wata anniya an dawo daga hutu. To tana kyautata wa yara. Can wata yarinya an dawo daga hutun sallah da ta ganta ta rugo da gudu, yarinyar nan anti anti. Da ta yi tsalle sama ita hidda ta ajiye jakarta ta rungume ta tukuna. Ta dinga ha kun yi sallah ko? Kai wannan baki ya ci nama. Kai ina ɗinkin da aka yi. Ciki kaji da wani du'a'i. Illa kawai mu'amala ta kifar da ita. Irin wannan wata rana inda za ta girma a wurin aikace ƙarshen ta sai dai kaga tana wasu rigima. To mu ma irin wannan wasu asalibu ne wanda ya kamata muna zama kuma Allah ya ba mu fikira wanda za mu dinga mu ma bullo a irin su a yi mana a yi mana. A yi mu ma su yi mana mu ma mu yi musu haka nan a tafi da ci gaba da zama wayan wayo. Shi ne. Amma addini ba mu da buƙatar addini ya ibada Allah shi karɓa kawai sai ka basar da shi. Domin ba ka da bukatan du'a'in shi. Ko da an ne zai same ka kan gado wannan fiska da fiska. Yaya jiki? Sannu fa. Ce i. Sai alhamdulillah. Ai ba shi ka gode ba, Allah ka gode ba. To zan maka du'a ce a'a ba na so. Du'a'i ma ce i saboda ka sani mabiyin Muhammadu ne. Ba Yesu nake bi ba. Ka kai mai bin Yesu ne, ni ko Muhammadu nake bi. Kaga ba za mu zama ɗaya ba. Kaga yanzu ba zan mutu ba ka je ka yi min sallah. Ba zan mutu ba ka yi kaza, kai ba ma tare da kai. Kai kana cikin 'yan tawaye ma cikin wasa da dariya. Kai ɗan tawaye. An turo da sabon gwamna kuka ce ba ku yarda da shi ba kuka bi tsohon gwamna. Kamar yadda ma usulubin kai ba kama yi karatu ba tukuna a buga shi daga haka ta hankali. Allah ya aiko da Annabi Musa. Shikenan duk mu na baya suka bari suka bi Annabi Musa. Sai Allah ya aiko da Annabi Isa. Duk mabi Musa dole ne ya daina bin Musa zai bi Annabi Isa. Wanda bai bi Annabi Isa ba ɗan tawaye ne. Kwatsam sai ga shugaban annaba gaba ɗaya na ƙarshe. Tashi dole ne duk abin da suke su bashe su zo su bi wannan annabin ƙarshe. Wanda bai bi ba kafiri ne, ɗan tawaye ne. Ya za a yi kai min du'a'i kana matsayin ɗan tawaye?
A wancan lokacin addinin da iyayenku suka yi wa'yancan na dauri gaskiya ne, amma yanzu kai ɗan tawaye. Ya zan yi da kai ɗan tawaye je na roƙo min mafita? Tsautsayin a ce ina tare da kai, ba na tare da kai. Gari ne ya haɗa mu. To shi kenan mun ƙarasa inda za mu je. Ai tsaya tukuna, tsaya tukuna a samu kan ayan nan. Faqad istamsaka ku bil urwatil wuthqa. Wa ilallahi aqibatul umur. Zuwa ga Allah ƙarshen al'amura suke. Yanzu dai abin da za a yi, in dai ba za ku bani abin da kuka ci min na mintuna ba. Ko? Ya yaushe? Kwana wajen 5 kuna ci min? In dai za ku bar ni to shi kenan, to zai abun nan. Amma in ba haka ba to a tsaya ana ba bashi. Ba kwa bi na ba na bi. Gobe sai mu ɗora. Ina ga abin da za a yi kenan. Eh.
Wanda ke tambayan zai iya saukar Ƙur'ani ya sadaukar ma da wani malamin.
Saukar Ƙur'ani su ɗaukar da wani lada, shi ko ya san ladan saukar Ƙur'ani. Ina ji ba da shi aka yi sallah nan ba. Ka sauka Ƙur'ani kuma ka ɗauki ladan ka ba wani. In ba ta yi ba ai za a iya sauke wata cuta. Saboda haka nan wannan kana iya sa shi a cikin du'a'i. Idan kai saukar Ƙur'anin nan ka sani ni ma ina buƙata ka sani a du'a'i. Cikin du'a'o'in da za ka yi wanda za ka ce Allah ya kyautata musu ka sani a ciki. Amma ba zai yi karatun Ƙur'ani ba ya ɗauki karatun Ƙur'ani ya ba mahaifinsa. A'a, sai dai ya masa du'a'i. Ya masa du'a'i tunda yanzu ya zo kusa da Allah. Sai ya roƙa masa Allah, Allah ya bashi abin da zai bashi. Lokacin abin nan ban ji kun amsa ba, bari in haƙura. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالحلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.